Kama hanyar su kurkucewa wannan gagarumin aiki na yakar masu halin bera a tarayyar Najeriya, inda bayan kurare na damƙe su da ma hanzarin kai su gaban kotu. Sai bayan an kwashe lokaci mai tsawo ana shari'a haka katsam sai kotu ta wanke waɗanda ake zargi. Wannan ya fi faruwa da manyan 'yan siyasa da kan nuna goyon baya ga jam'iyya mai mulki. Na bayan nan shine tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayo Fayose. Sannan ga shugaban kamfanin Honeywell da duk da tuhumarsa da almundahanar kuɗi ta fiye da naira biliyan 12. Amma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da kanta sanar da janye tuhumar, abinda ya sanya sallamar shari'ar tare da wanke shi ya tafi salin alin. Dr. Umar Yakubu, shugaban ƙungiyar tsage gaskiya da kawar da rufa-rufa a Najeriya, ya bayyana abin da ke faruwa.
To gaskiya idan ka auna tsakanin 1980 99, tun 1999 wannan demokradiyyar, za ka lura cewa gwamnonin da suka je kurkuku za ka iya ƙirga su. Wasu ma wanda aka kotu ta sa su a kurkuku da bayan an zo an yafe musu saboda siyasa, ana so a wani lissafi na siyasa. Kotu saboda suna da kuɗaɗe na hannunsu wanda za su yi amfani da shi su dinga ja shari'a na shekaru da yawa.
Shin shari'a ce ko dai wasa da hankalin al'ummar Najeriya a yaƙi da cin hanci da rashawan da ake yi a ƙasar tun bayan bullo da sabon tsarin nan na yarjejeniya da wanda ya saci kuɗi kuma ya amsa cewa ya aikata laifi amma ya amince mayar da wani kaso sannan a bar shi ya tafi abinsa? Wannan tsari da tun lokacin tsohuwar gwamnatin Najeriya aka bullo da shi ya sauya ɗaukacin wannan aiki na hukunta masu laifin cin hanci da rashawa domin zama darasi ga na baya. To sai dai ga Tim Melaye, shugaban hukumar GIABA da ke yaƙi da cin hancin rashawa a yankin Afirka ta Yamma, na bayyana cewa aiki ne fa da ba zai ƙare ba.
Wannan aikin da ake yi na cin hancin da kuɗin haramun da ake yi nan aiki ne wanda yake baya karewa da wuri. Sabida abu ne wanda yake kaman cuta ne wanda baya jin magani. Dole ne kuma kuɗin ana sata shi ko sai transfer ne ko ta banki ne ko ta hannu da hannu ne. To sai an samu ada information wanda ake samu wanda da shi ne za su iya rage yadda suke ɗaukan kuɗi daga wani ƙasa zuwa wani ƙasa, daga wani gari zuwa wani gari.
Ga shugaban hukumar yaƙi da cin hancin rashawa ta EFCC Ola Olukoyede, ya bayyana ci gaba da jajircewa akan hukunta masu halin ɓera a cikin ƙasar.
This is the thing we can do, given the commitment.
Ya ce in dai batun yaƙi da cin hanci da rashawa ne, na yi imanin cewa wannan abu ne da muke yi kuma za mu iya ci gaba da yi ta hanyar samun goyon bayan dukkanin 'yan Najeriya domin neman mafita ba sabon abu ba ne duk da wahalar da ke tattare da shi. Muna bankaɗo abubuwa da yawa ta asusun ajiyar da ake adana irin waɗannan kuɗaɗe, don haka za mu yi amfani da fasaha don gano duk inda aka shiga da kowane taro da kwabo na cin hanci a Najeriya.
To see how we can adopt technology to be able to track every naira.
Hayyar ƙungiyoyin fararen hula da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya dai sun bayyana buƙatar sake lale, musamman daɗewa da ake ana kira na kafa kotuna na musamman da za su riƙa shari'o'i da suka shafi cin hanci da rashawa, abin da zai sanya a hanzarta yanke hukunci ba tare da ɓata lokaci ba, da ake hasashen zai iya yin tasiri a aikin yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.